الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. 'Yan uwa musulmi, mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Ubangijin nan mai komi mai kowa, wanda ya sake tara mu a wannan wuri mai tarin albarka. Banci wannan, mun sa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a kan shi. Manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo muna shi yana mai rahama, yana mai jinƙai, yana mai nuna muna hanyar shiriya, haka nan ne kuma ya bayyana muna hanyar bata. Saboda wannan, abin da kutubar tamu ta kumsa ita ce, na farko, mu san cewa akwai bako nan gaban mu zoke. Wace bako? Ita ce wannan wata mai daraja, wannan wata mai alfarma, wannan wata wanda ta tanadi fadloli masu ɗimbin yawa. Wannan wata ita ce watan Ramadan. To mu san cewa watan Ramadan, abin da zai sa ɗan adam ka ci ribarta ko ka mori rayuwar nata, dole sai ka shirya mata gabanin zuwanta da wata 2. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Qur'ani, watanni da Allah ya halitta a rayuwar duniya watanni ɗaiɗai ne har guda 14, guda 12. Cikin watannin nan guda 12, Allah subhanahu wataala ya keɓe guda huɗu, ya ce watanni ne masu alfarma, watanni ne masu girma, watanni ne masu daraja. Kada mu kuskura mu zalunci kanmu a cikin waɗannan watanni. To shi yasa waɗannan watanni, cikin hikimar Ubangiji, sai ya jera guda uku tare da juna, amma aka ɗauke guda aka maida shi can baya kamin ka kai ga waɗancan guda uku. Me yasa? Saboda hikima. Me yasa? Saboda ɗan adam ka yi la'akari, ka tuna, ka lisayi kanka, ka binciki kanka, ka san a halin da kake cinta, ka san cewa wannan rayuwar duniya tana son lisayi, tana son abubuwa masu ɗimbin yawa. Shi yasa kanin watan azumi ya zo, na farko inda za ka fara shirya ma watan azumi ita ce wata wadda ta mutu, wadda ake ce ma watan Rajab, watan da take cikin watanni masu alfarma waɗanda Allah ya ce kada mu zalunci kanmu a cikinta. Saboda ni? Saboda wata ce in ta tsaya, ana so ga kowane musulmi ka yi ƙoƙari ka shirya kanka, duk abin da Allah bai ya so na laihi, na zunubi, ka daina. Ƙarya ne ka daina, shan giya ne ka daina, zina ne ka daina, sata ne ka daina, cin riba ne ka daina, duk abin da ake cewa mummuna aiki, tun wannan wata ya kamata ka tsaida komi, ka binciki kanka, ka ga halin da kake cinta, wace irin hali ne kake cinta, ina ne ka yi kuskure, ka yi ƙoƙari ka daina, ka gyara, ina ne ka yi tuntuɓe, ya kamata ka tuna da wannan wurin, kada gobe ka faɗa cin wannan al'amarin kuma. Shi yasa wannan wata ita ke zuwa na farko na shirya kowane musulmi da ya gyara kanshi, ya shirya kanshi saboda zuwan watan azumi. Wata ta biyu ita ce wata Shaban, wagga wata da muke cinta. Ita kuma abubuwa suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna abubuwan da ke cin wannan wata, ya nuna muna abubuwan da ya kamata mu aikata a cikin wannan wata, ya kuma karantar da mu mi ya kamata ka horu da ita cikin wagga wata kanin watan azumi ta shigo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi babu watan da yake jin daɗin azumin tanta kamar watan Shaban. Har ma aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ita wata Shaban kana yawan azumi a cikinta? Har wata ruwaya ta zo ta Ummu Salma take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wagga wata da muke cinta, Shaban, yana azumce ta ne kafinta. Aisha kuma ta kawo ta ruwaya, ta ce wannan wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi cinta, har ma kamar ma yayi kusa ya kumle watan ma gaba ɗaya da azumi. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda abu biyu ko kuma har uku. Yace na ɗaya, wata ce wanda mutane suna da sakaci a cikinta sosai, mutane ba su da ƙoƙarin yin ibada, mutane babu abin da ya dame sai dai su shiga su shagulla da harkokin nasu saboda su tara wani abu wanda zai tarbi watan azumi. Alhali kuma wata ce wanda ake so cinta ka yawaita ibada. Wata ce wanda ya kamata duk abin da ake yi cin watan azumi, to cikin wagga wata ne za ka yi formation ɗin, cikin wagga wata ne za ka yi kwaikwayon abubuwa wanda ya kamata ka yi a cikin watan azumi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana yawaita azumi a cikin wannan wata. Kenan ko da ka koyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koyi da alheri, saboda watan azumi duk da ta shigo maka ya iske ka dama gangan jikin naka tana shirye saboda ta tarbi wannan wata na azumi, saboda ka samu ka azumce ta lahiya lau. Haka nan ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wagga wata Sha'ban da muke cinta wata ce wanda duk dare Allah subhanahu wataala yana lisa ayyukan mutane, kuma a ɗauki ayyuka a kai shi wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda wannan ina so duk lokacin da dare ya yi, lokacin da za a kai ayyuka na a wajen Ubangiji, ya kasance akwai azumi a cikin waɗannan ayyuka da ne aikata. Saboda wannan shi yasa wanga wata ita ce wata wanda kake formation. Saboda mi? Saboda tarban watan azumi. In nahilar dare ne, cikin ta ya kamata ka fara formation ɗin. Azumin ne kuma haka nan ne, sadaka ne kuma haka nan ne. Duk wata aikin alheri tun cikin wagga wata ya kamata mutum ya shirya kanshi. Saboda me? Saboda ya tarbi watan azumi. Saboda cin watan azumi, ayyukan nan da kake cin wagga wata su ne ake son ka maimaita ko kuma ka yawaita su in watan azumi ta kama. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana horon mutane da yawaita ayyuka alheri a cikin wannan wata, saboda in watan azumi ta shigo ta iske ka dama kai kana shirye, kana jiran ne kawai a ce an ga wata, kai kuma sai shiga cikin wannan aiki. To shi yasa mu san cewa watan azumi abin da ake tarbar shi da shi shine ibada. Me ake tarban watan azumi da ita? Ibada kala kala, ibada iri-iri. Duk abin da ake ce ma bautan Allah shine kake ƙoƙari ka tarbi watan azumi da ita. Amma mu ka gare mu, menene ya dame mu? Babu abin da ya dame mu sai mu yi ƙoƙari ka samu ton ton na shinkafa, ko ka samu buhuhuwa na masara, ko ka samu me ake cewa dabino, ka tara kayan sukari, madara da menene da menene. Alhali kun watan azumi ya zo ne ya rage muna économie kin da muke yi, saboda mu sayar za mu tsara kanmu. Amma an ka ga watan azumi ta zo, sai ga duk économie mutane karuwa take yi. Wanda ke cin jikka 2 ga ini, sai ka same shi a ƙarshe kanin rana ta faɗi yana iya ma kashe jikka 5. To duk waɗannan abubuwa ba su ne aka kiya ba, ba an ce an hana ka ba ne ko a ce haramun ba ne. A'a, ya kamata ne ka tsara kanka na ibada yadda kake tsara rayuwar nan naka dan ka more in watan azumi ya zo. To haka nan ne ibadodin ma, sai kai ƙoƙari ka tara abubuwa waɗanda za su sa ka mori watan azumi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban nashi, duk lokacin da watan azumi ya zo ya yi kusa, babu abin da suke yi sai su zamna su binciki kansu takwana: menene, wane ne ke tsakanina da shi? Akwai wani laihi ba mu nemi gafara ga juna ba? Su je su nemi gafara ga juna. Wane ne ni yi ma kuskure ban sani ba? Ka je wurin shi ka nemi gafara gare shi. Wane ne kake bin bashi wanda ka san cewa wannan bawan Allah na bi shi bashi, amma bai da dama ko bai da ƙarfin biya wannan bashi? Kai ka je ka iske shi inda yake, ka nuna mishi cewa kai ka zo ne don ka ziyarce shi, kuma abin nan da ke sakankaninku ka yahe mishi. Shi yasa cikin watan azumi ana so mutane su yawaita alheri, su yi ƙoƙari duk abin da ake so na alheri mutane su yawaita shi, saboda in watan azumi ya shigo ya iske ka dama kana shirye. Amma babban aikin da ake so shine mu yi ƙoƙari mu gyara zukatan namu. Abin da ke sakankanin mu, mu yanke wannan abin, mu manta da ita, mu shahe ta, mu dawo yan uwa musulmai na kirki. Haka nan ne kuma duk abin da Allah subhanahu ta'ala bai ya so mu nisance ta. Haka nan ne kuma hasada mu nisance ta, cin naman juna mu nisance ta, duk abin da an mummunan aiki. To ya kamata ka yi ƙoƙari ka tsara aikinka, ka tsara jikinka, ka kyautata niyyarka, saboda kamin watan azumi ta shigo ya kasance kai kana nan daram dakam, ka shirya, akwai ka da guziri, akwai ka da komi, akwai ka da hanzari ma wanda kake son ana gaggawa a shiga wannan wata mai alfarma. Saboda ni? Saboda waɗansu sun so su ga wannan watan, Allah bai kaddara suka gan shi ba. Waɗansu sun zo su kai wannan lokaci, amma da son Allah da al'amarin Allah bai sa suka ga wannan ga. Waɗansu kuma Allah zai kaddara za su ga watan ma, za a kama watan tare da su, amma ba a kashe watan nan tare da su. Waɗansu tun ranar farkon ma suke shiga tare da mutane, amma da ikon Allah abin ba zai kai musu inda suke so ba. To saboda wannan mutum ya yi ƙoƙari Tun yanzu ka gyara niyyarka, abin da kake iya yi na aikin alheri ka gaggauta shi, ka aikata shi. Wanda ka san akwai wani tsakaninka da shi, ka je ka nemi gafara gare shi ko ku nemi gafara ga juna, ku wuce da wannan abin, ku dawo 'yan uwa musulmi na jini guda, wanda aikin ku ɗaya, abubuwan ku duka ɗaya ne. To shine ake so ga musulmi. Haka nan ne kuma na huɗu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ma juna tausayi, mu ji tausayin juna. Balanta wannan ɓangare ana ɗaukar shi ne wajen 'yan kasuwa. Ana so in watan azumi za ta kama, duk abubuwan da ke da tsada waɗanda masu azumi suke unhwani da ita, to a yi ƙoƙari a sauke farashinsu. Saboda mi? Saboda miskinai da talakawa su samu dama su kai ga wannan al'amarin, saboda su azumci wannan azumi lahiya lau ba tare da wani tsanani ba. Kan mu kasance waɗanda in watan azumi ya kawo, lokacin nan ne masu sai da kayayyaki na buɗe baki ko kuma na buƙatan masu azumi za su, in ma saura a ɓoye, in ma saura a ƙara musu farashi, in ma kuma saura a yi musu makirki. To wannan al'amari ba hali ba ne na musulmi. Duk wanda irin waɗanda abubuwa su ne halayen nashi, kuma yana so ya samu daraja wanda ke cin watan azumi ko ya samu fadala wanda ke cin wannan azumi, kai bakka tare da mutane. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce muna, duk wanda ya yi mu wani musulmi sauƙi a cikin rayuwar nashi, to tun nan duniya Allah zai bashi sauƙi. Haka nan ne kuma gobe tashin kiyama za a yi mai hisabi mai sauƙi. Amma duk wanda ya tsananta ma musulmai cikin al'amarin nasu, to kusan cewa shi ma da shi da sauƙi a nan da duniya da lahira da wuya ya samu sauƙi. To saboda wannan ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kusan cewa ya kasance daga wani bawan Allah da ya shugabance ku cikin Bani Isra'ila. Wannan bawan Allah ɗan kasuwa ne. Me yake yi? Yana sai da abubuwa ne. Amma duk lokacin da yake sai da, in ya samu wani bashi, yake ce ma yaran nasu, in ina nan ko babu ni nan, duk wanda muka bi bashi, in kun gan shi bai da halin biya, ku yi ƙoƙari ku yahe mishi, ku wucar da wannan abin. Watakila mu ma gobe Allah subhanahu ta'ala ya yahe muna. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan bawan Allah, saboda wannan aikin da yake yi, Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya mutu, da ya zo da laihuka, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokaci Allah ya ce, na gafarta maka duk abubuwan da kai, saboda mi? Kana gafarta ma mutane, kana yahe ma mutane haƙƙin da ke tsakaninka da su saboda ba su iyawa. To ni ma yau ni ne ni cancanta in gafarta maka, ni ma na gafarta maka, je ka shiga rahamata. To shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan halaye halaye ne na kirki. Mu yi ƙoƙari mu tausaya mu juna, mu yi mu juna hankuri, hakan ne mu yi mu juna sauƙi cikin al'amarin namu kanin watan azumi ya zo ko kuma a daga cikin watan azumi ne. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ci wani hadisi, lalle gobe tashin kiyama lalakun mutane waɗanda suka taɓe, yawancin nasu za ka same su 'yan kasuwa ne. Aka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda lokacin da ake son sauƙi ga bayin Allah, a wannan lokaci ne suke tsanantawa. Lokacin da ana neman sauƙi ga musulmai, a wannan lokaci ne suke makirci. Saboda mi? Saboda su tara dukiya, saboda su tara dukiya. To wannan dukiyan ko sun tara shi, ko su ci shi, ko kar su ke shi, wannan abin zai kasance musu hasara gobe tashin alkiyama. Shi yasa ana son ga musulmai masu kasuwanci su yi ƙoƙari in watan azumi ya yi kusa, su yi ƙoƙari duk abin da suke iya yi na sauƙi su yi ma musulmai sauƙi. Allah subhanahu ta'ala ma zai ba su sauƙi. Amma bai yiwa ban ma son mu juna sauƙi kun mu ce Allah ya kawo mana sauƙi, wannan abadan ba sai da yiwuwa ba. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma waɗanda ke bisa kan doron ƙasa, Allah subhanahu ta'ala shi kuma sai ya tausaya muku. Amma in ban mu tausaya mu wasu wasun mu ba, ta kaka Allah zai muna tausayi? Wannan yana da wuya. To shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye bayanan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muna. Saboda mi? Saboda mu samu daɗin kai a nan duniya da lahira, mu tashi kuma muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Inda muka samu daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna aikin gafara. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma yassirna wa la tu'assir alaina wa zidna wa la تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وتقبل منا صالح الأعمال يا حي يا قيوم. اللهم أنت الذي أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الاستجابة، وأمرتنا بالاستغفار ووعدتنا الغفران. يا رب السماوات ورب الأرض وما بينهما العزيز الغفار، أنت الذي تغفر الذنوب جميعا وتعفو عن كثير، يا واسع المغفرة، يا من يعفو عن السيئة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا ويسر لنا أمورنا يا ذا الجلال والإكرام، وفرج عنا ما نحن فيه من شدة وضيق وبلاء، ونفس عنا كروبنا يا حي يا قيوم، وارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.